Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon shirinmu na zauren Sheikh Adamu Muhammad Dokoro, shirin da ya saba zuwa muku a daidai wannan lokaci a wannan kafa domin ba ku dama ku shigo yayin da muke tattauna wato kasancewa da malam ɗin kai tsaye a ɗakin watsa shirye-shiryen domin ba da fatawa da kuma ilimi da dan gwargwado. Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum nake gabatar da wannan shiri, kuma yanzu ma malam ya kimtsa domin mu ɗora daga inda muka tsaya a makon da ya gabata. A garin Allah, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuma kamar yadda aka saba, kai tsaye za mu sake koma ga malam ɗin bayan sallama ya mana matashiya, daga bisani mu ba ku dama ku shigo domin yin tambaya a cikin zauren mai albarka. Akan makalla da mai zamu buɗe shirin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ‘Yan uwa musulmi da masu sauraron mu duka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Kamar Abubakar, abin da za mu buɗe shirin da shi shi ne dai kamar yadda muka saba kullum, ana jan hankalin mutane da su aikata aikin alheri. A yau abin da za mu ja hankalin mutane shine wato fitinar rayuwa. Fitinar rayuwa fitina ce wacce ba ta da daɗi ƙwarai da gaske, kuma fitina ce wadda take iya sabbaba wato rasa imanin mutum kuma ya shiga cikin fitina. Ma'ana rayuwa ta kasa daɗi, kuma idan ba a yi sa'a ba daga nan to mutum ya rasa imani, ya rasa jin daɗi, ya rasa duniya, ya kuma rasa lahira. Na ga kamar ana mana magana fa ko? Irin wannan fitina da muke cikinta fitina ce ta yi yawa a yanzu a wannan lokaci. Amma akwai abubuwa da suke jawo fitintunu kamar yadda malamai suke kallo. Wato abu na farko da zai iya jawo ma wannan al'umma fitina cikin wannan zamani shine suka ce aljahalu afatun azima. Wato jahilci wani ciwo ne, kuma ciwo ne mai girman gaske wanda yake samar da illoli wato a cikin rayuwar ɗan adam. Kullum muna cikin koke-koke, kullum muna cikin talauce-talauce, kullum ana cikin kuncin rayuwa, kullum ana cikin abubuwa, amma jahilci ya hana mu kuma mu gane hanyar da za mu bi mu fita. To wannan jahilci shine babbar illa da take cutar da mu, ko kuma mun san hanyar muka kibi saboda son zuciya. Bisa malamai suka ce idan jahilci ya kewaye al'umma to zai zama sanadiyar wannan al'umma ɗin ta shiga cikin fitina. To mun jahilci sha'anin Allah, mun jahilci sha'anin ibada ta Allah, domin za ka ga mafi yawa mutane sun jahilci abin da ma zai haɗa su da Ubangiji don ya warkar musu da matsalolinsu. Ka ɗauki sallah, Malam Abubakar. Sallah ita ce babban wani abin da zai haɗa ka da Allah. Amma idan ka duba masallata, mutane nawa suka san sallar nan? Mutane nawa kuma suka damu su yi ta akan yadda ya kamata? Mutane nawa suka damu da ya za a yi su je wajen Ubangiji? Kawai fa sallar wasu kamar al'ada ce aka ɗauke ta haka take tafiya. To wannan idan mutane suka jahilci hanyar tafiyar rayuwarsu da duniyarsu da ta lahira, to za su shiga cikin fitina matuƙar gaske, domin abin da zai iya haɗa su da Allah yi musu maganin fitinar ba su san hanyar ba. Wannan babbar matsala ce.
Matsala ta biyu wadda take sa mu samu kanmu cikin fitina shine alhawa, wato son zuciya. Muna da son zuciya ƙwarai a cikin rayuwa. Wannan kuwa wani lokaci za ka ga da malamanmu da mabiyan da gwamnatin da sarakunan da 'yan kasuwa da gama garin mutane, muna da son zuciya cikin waɗannan al'amura da na ambata. To idan wannan ya zamanto haka tafiyar mu take da son zuciya, to alhawa ya hawi sahibahu ila ta'ab. Ita son zuciyar tana afkawa da mai yin ta ne wato cikin wahala. Kusan za mu iya cewa ba arziki muka rasa ba fa a ƙasar, amma son zuciyarmu ne ya hana mu amfana da arzikin yadda ya kamata. Kusan za ka ga 'yan kasuwa ba yadda abu ne aka rasa shi gaba ɗaya ba, amma son zuciya ne ko ya saka ƙarancin abu, ko ya saka tsadar abu, ko kuma ya jawo an kasa samun abu. Duka fa za ka ga. So ko a addini din sai ka ga cewa ba addinin ne ya kasa fitar da mutane akan hanyar ba, ko dai son zuciyar masu jagoranci akan addini, masu yin maganganu da son zuciya, da wasu abubuwa da suke iya afkar da mutane cikin wahala. Shi yasa shi son zuciya a kasuwanci idan ya shiga, a mulki idan ya shiga, a jagoranci na addini idan ya shiga, duk inda dai ya shiga ya hawi sahibahu ila ta'ab, zai kai ma wadda yake yin son zuciyar zuwa ga wahala. To kuma kamar yadda muka ambata, dukkan ɓangarorin nan akwai son zuciya a cikin al'amura. Saboda kaga kenan al'amari zai iya zama mana da wahala. Abu na uku shine at-tashaddudu wat-taqattu'u fi ad-din. Wani abu da yake jawo mutane wahala shine tsanani da yankewa cikin addini. Wato tsanani, zaka ga wasu irin abubuwa da ake yin su an tsananta su, an tsananta su, saboda zaka ga wani baya son ya haɗa hulɗa da wani, kuma duk da sunan musulunci, wani baya son ya yi magana da wani, wani ma bai yarda da ibadar wani ba, ya shaddada, ya shaddada, ya kai wani matuƙa. To shi kuma dama annabi ya ce wanda ya shaddada to addini ma zai iya rinjayar sa, kila ya aje shi a gefe, yana da awar addinin kuma addinin baya cikinsa. Abu na huɗu da yake jawo mana fitina muke shiga cikin wahalhalu shine kaidul a'ada li hadhihi al-umma, makircin makiya akan wannan al'umma din. Yanzu misali kamar ƙasar nan ina ga an gama kamar sayar da ita gaba ɗaya. Sai abin da nake nufi shine wasu sun saya sun biya, yanzu kawai jiran mu suke ko lokacin su yayi su ne da mu bayi, ko kuma sun riga sun saye mu saboda tsare-tsaren su da aka karɓa da basussukan su da ake ci kuma babu hanyar biya. Shi ko dama duk wanda ya lafta maka bashi ya kai maka iya wuya kuma baka da abin da za a yi ka biya shi, to dole ka zama bawansa sai yadda ya sarrafa ka. Wannan makircin makiya ne waɗanda suke jeho mana daga ƙasar waje akan wannan al'umma. Ko yanzu ma ina jin ana cewa za a ciyo wasu bashi, sai ka rasa na daɗin da aka ciyo mai aka yi da shi, na yanzu kuma in an ciyo mai za a yi da shi. To haka dai dalilan waɗannan basussukan kuma wataƙila su sabbaba kamar yadda aka janye tallafi misali, abin da yake ɗan tallafawa mutane, wataƙila masu bashin ne suna ganin ba ta yadda za a yi su karɓi kuɗinsu, ba ta yadda za a yi a biya su, kuma ba ta yadda za a yi mu kuɓuta, sai dai a karya ko a cire mana tallafi a saka mana tsada mu koma bayi. Yawa haraji yayi yawa, wane ne yayi yawa, komai sai ka zamanto bawa. Gashi ka yi aikin kuɗi amma an tashi biyan ka wani irin biya ake saboda wasu makiyan ƙasar da suka saka ta a cikin wannan hali. Kaga wannan shi ma ya jefa mu cikin fitina. Yanzu fitinar cin bashi, fitinar ya zami irin waɗannan abubuwa, fitinar harajoji iri daban-daban waɗanda suke gallaza ma al'umma da ƙuntata ma al'umma. To wannan kaidin yana jefa mu cikin fitintunu na makiya wadda aka karɓa kuma aka ɗora mana shi ya zame mana tilas.
Abu na biyar da yake iya samu al'umma ta samu wato fitina a cikin rayuwa kuma ta rasa gaba ta rasa baya shine sha'i'at bainan nas, kiran ƙarya da yaɗa ta. Wani yana daga cikin abun da yake saka mutane cikin fitina. Yau kuma ina ganin kamar ƙofofin da suka shafi wane ne kafafen intanet da ake cewa ko sada zumunci ne ko barka zumunci ko yanke zumunci dai ba za ka iya abin nan ba, don waɗannan kafar ba abin da ba a samu a ciki. So muna jefa al'ummar mu cikin fitina saboda wani bai ji ba bai gani ba, an jefa cikin fitina ta wannan hanyar kuma fitinar ta bi shi. Wani yana daga cikin abin da yake haddasa ma al'umma fitintinu iri daban-daban su kuma rasa fita a cikinta.
Na'am.
Yau idan ka kula, sarki bai tsira ba, liman bai tsira ba, shugaban ƙasa bai tsira ba, gwamna bai tsira ba, kai talakan talakan shi ma bai tsira ba, saboda wannan sha'i'a ɗin da suke yaɗuwa na labarbarun ƙarya. Wannan jita-jitan yana jawo fitintunu iri daban-daban. Kaga ta wannan hanyar kaya sun yi tsada, ta wannan hanyar zumunci ya katse, ta wannan hanyar kuma masu mulki sun kasa samun kwanciyar hankali, ta wannan hanyar da abubuwa da ya ga nan wanda sun zo sun dabaibaye al'umma, wanda kuma yaɗa labaran ƙarya su suka ne suka ba da wato babban contribution wajen yin waɗannan al'amura ɗin. Abu na shida shine al-bu'du an manhajillahi ta'ala. Wata fitina kuma da muka samu shine mun yi nesa ƙwarai da tsarin Allah. Za ka ga kasuwarmu ba tsarin Allah take bi ba, auratayyarmu ba tsarin Allah ake bi ba, siyasarmu ba tsarin Allah ne ake bi ba, kasuwancinmu haka ba tsarin Allah ake bi ba, makarantunmu da jami'o'inmu da duk abin da ka sani ba tsarin Allah ne yake gudanar da su ba, tsari ne namu na karan kanmu na son zuciyarmu. To kuma a cikin ma hakan ɗin namu na kan namu na son zuciyar namu, wanda ya kama da gaskiya shi ma ba ma son bin sa. Ba sani ba ko ka gane abin cewa yanzu misali na Allah kam an ajiye shi, to wanda muka tsara ma kanmu ɗin ma wanda yake da kamantuwa da gaskiya zai iya ba da haƙƙin wani ɗan adam ba ma son bin sa. Sai dai mu kauce. Yawa tsarin ɗan sanda ya kauce, tsarin soja ya kauce, tsarin kotuna ya kauce, tsarin kasuwanci ya kauce, tsarin aure ya kauce, tsarin siyasa duka sun kauce. Kowanne idan ka duba a dokokin ƙasa ɗin ba ma yin sa yadda ya kamata, inda ya saba masa zuciyarmu to za mu kauce mu yi abin da muka ga dama. Shi yasa za ka ga mai laifi ko an kama shi zai fita, a gane wanda yake da shi ko da ya laifi ba za a kama shi ba. So abubuwa ga sunan dai, abubuwa waɗanda suka zamanto tsarin ba mu da gaskiya, mun yi nesa da tsarin Ubangiji. Kaga wannan matsala ce babba wanda za ta saka mu cikin fitina, kuma ta ma saka din. Abu na bakwai shine al-ghuluwu fi din, guluwi a addini. Yau kawai sai mutum ya sha ɗan Lipton ɗinsa, kawai sai wata fatawa ko da za ta hargitsa al'umma, ba ruwansa, ko da ma mai zai tada hankalin mutane zai yi wannan. Ka ga yadda ake jifan juna da kafirci, da kalmar zagi, da kalmar aibantawa. Ka ɗauko magana ka yi ma wani ƙage, ko ka ce a'a mashayi ne, ɗan ƙwaya ne, guluwi kuma da sunan addini duk ake waɗannan abubuwa ɗin. Addinin da ya hana ka kafin ka yi magana sai kana da dalili da hujja akan irin waɗannan abubuwa, amma za ka ga ba haka lamarin yake ba. Abu na takwas shine da yake jefa mu cikin matsaloli na rayuwa, alwuqu'u fil fitan. Kowa yana son idan fitina ta tashi ya saka baki, da ahalin warware fitina, da masu iliminta, da waɗanda suka santa, da waɗanda kowa so yake sai ya afka cikin fitinar. Shi yasa yanzu da za ka yi rubutu ka sake a Facebook ko a wani abu, wanda ya san magana zai yi comment, wanda bai san magana ba zai yi comment, wanda ya san hukunci zai yi comment, wanda bai ma san hukunci ba zai yi comment. Idan mutuncin wani ne to kowa ya dinga shiga yana magana kenan. Ta yaya za a yi A samu mutane su zauna lafiya, su zamanto ‘yantattu ba tare da wata abin nan fitina ta dame su ba. Shi yasa ka ga Malam Abubakar yanzu muna cikin fitintinu iri daban-daban. Fitinar talauci, fitinar rarrabuwar kai, fitinar rashin tattalin arziki, fitinar rashin zaman lafiya, fitinar rashin jin daɗi a rayuwa, fitinar gaba, fitinar ƙiyayya, fitinar ƙyashi, fitinar hasada, fitinar makirci, fitinar ha'inci, duk ga nan kowa da irin yadda fitinar ta faru shi. Wannan shine albu'udu an manhajillah, an yi nesa daga tsarin Allah. Saboda haka kuka kawai za a yi ta yi, ba a san mai share hawayen ba. Domin in ka ce sai addu'a, mai kai ma Allah da zaka zo ka roƙe shi, da zaka ce wai a roƙe, wai ka zo ka ce sai addu'a. Ka san abin da kullum ake ta faɗa kenan. Me kai ma Allah da zaka zo ka ce zaka roƙe shi? Kana faɗan sai addu'a, kana sabo, kana cewa sai addu'a, haƙƙin wani yana hannunka ka danne ka riƙe. Kana cewa sai addu'a, kana zina. Kana cewa sai addu'a, kana liwaɗi. Kana cewa sai addu'a, kana shan ƙwaya, kana shan kayan maye. Sallar da Ubangiji ya ce ayi in an kira ta ba za ka zo ba, shine za ka zo ka ce sai addu'a. Wa za ka roƙa? Ka gaya mun wanda za ka roƙa ya maka wannan aiki. Ba Allah ba ne? To shi Allah ka fusata shi, ka saka gaba tsakaninka da shi. Ba ranar da kake masa tuba, ba ranar da ka yadda kai mai laifi ne, ba ranar da ka yadda kana sassautawa, ba ranar da ka yadda cewa za ka yi ma ɗan uwanka sauƙi, ba ranar da kake ƙaunar kanka da kanka ko ka ƙaunaci wasu naka. Duk waɗannan fa suna nan, amma kana cewa sai addu'a. Ya za a yi da irin wannan al'amari? Mutane ba su gyara alaƙarsu da Allah ba, suna cewa sai dai addu'a. Wace irin addu'a ce kullum kana fusata Allah? Wanda kake son ka roƙe shi ya ɗauke maka, shi kake sabawa, kake masa mummunan aiki. Ta ina za a cimma nasara? Haka fa rayuwar mu take. Talaka yana cutan talaka ɗan uwansa, malami yana cutar malami ɗan uwansa, yana cutar ɗalibansa, ɗan kasuwa yana cutar ƴan uwansa ƴan kasuwa a cikin kasuwa, yana cutar mutane. Mai sana'ar hannu shi ne zai zo ya sayi mummunan abu ya saka maka. Ka yi kwangila ko ka yi contract da ɗan barema ya yi maka tsumbure, ka yi bashi aiki ko kafinta ko wani abu ya cuce ka, ka bashi aiki ko tela ko wani abu ya tafi da yadin, ka kawo motar ka don ai mata gyara a cire kyakkyawan a saka maka mummuna, ka zo da gyaran wayar ka ai maka wannan ai maka, babu gaskiya. Duk gaba ɗaya rayuwa ta dawo ba ta da gaskiya. Kuma mutum ya zauna yana cewa sai addu'a, da haka ake addu'a. Shi yasa kullum kamar nitsewa ake kare, ba fitowa ake ba. Kullum idan gari ya waye, idan ka lura ƙasa ake yi ba gaba ake ba. Kullum ƙasa muke shiga ba fitowa ake ba. Tunda ana ganin mu da ƙafafuwan mu, ana kallon kanmu, ana hangen mu daga nesa, yanzu an daina hangowa din sai an zo kusa, wato ruwan ya kai iya ciki. In an jima kuma ƙara nitsewa ake, yana wucewa ƙirji har zai kai lokacin da al'umma kuma za ta nitse gaba ɗaya. Shikenan ashrarul khalqi su tashi a bayan ƙasa, ba su da aiki sai kashe-kashe, sai ƙwace, sai kashe mutane, sai kuma munanan ayyuka, sai shaye-shaye. Waɗannan su ne fitinar da muke ciki. Shi yasa muka sha faɗi cewa wato idan fitina ta yi fitina, to da kanka za ka ce gara kana cikin kabari da kanka. Duk da yadda baka son mutuwa, amma da kanka sai ka zaɓi mutuwa saboda bala'i, domin ba inda za ka je ka tsira. To a yanzu akwai wasu matakai kamar guda 11 wadda ake cewa al'ummar ta bi su. Don mun faɗi illa kuma ya kamata mu gaya wa mutane ko za a samu masu gyarawa. Domin a cikinmu akwai bayin Allah wanda su idan sun ji gyarawa suke. Akwai waɗanda kuma idan suka ji ma za su ce a kai ko rabu da su. Ba su da aikin yi ne, shi yasa kullum suke magana. Kaji har ka gaya wa mutane gaskiya ma rashin aiki. Mutum ya zauna ya karantar da kai, ya karantar da addini, ya ga, amma kana ce masa bai da aikin yi. To me aikin yi kai yanzu da ka ɗauka? Wannan aikin fa annabawa Allah ya zaba a cikin Alkur'ani wajen 25 ya tura su akan wannan aiki din, ƙasashe daban, garuruwa daban-daban, yankin kabilu daban-daban. Amma duk da haka wai ka kalli wani ya gaya ma gaskiya ka ce bai da aikin yi. Kai ne mai aikin yi, kana iya sabo, kana iya cin mutuncin kowa, kana iya zagin kowa, kana shine aikin yi.
Kai kuma da kake maganar sai a shirya mutane a gyara su, su gyaru, su zamanto bayan Allah, su ji daɗin duniya da lahira. To wai kai ka nemi aikin yanzu ba aiki kake ba. Abu na ɗaya da yake kawo tsira shine at-ta'awuzu minha.
Na'am.
A rinka neman tsari daga fitina. Allah ka tsare mu daga fitina. Allah kuma ka tsare mu daga masu tada fitina. Allah ka tsare mu da masu son kawo fitina a cikin al'umma. Allah ka tsare mu. Dole kowa ya rinka yin irin wannan addu'ar. Allah ya kwantar da fitina, Allah ya tsare mu daga fitina, Allah kuma ya sa masu tada fitina su gane su daina tada fitina. Abu na biyu da zai zama yana zuba ma wannan fitinar wuta shine al'aitisamu bi kitabillah. Mutane su dawo su riƙi littafin Allah, za su karanta shi a tilawance, za su yi aiki da shi a ilmance, za su yi hukunce da shi a siyasance, za su yi hukunci da shi a kasuwance, za su yi hukunci da shi a auratancensu, a mu'amalar su ta yau da kullum za su yi aiki da shi wannan alƙur'ani. To Allah ya yi alkawarin zan canza musu wata fitinar da suke ciki zuwa ga samun sauƙi. Ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a, suna bauta ba za su haɗa ni da wani ba. To sai Allah ya ce wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Tsoron da suke ji ma zan canza shi sai in kawo musu aminci in zuba musu. Kuma idan suka yi wannan la'akalu min fawqihim, za su ci daga saman su, wa min tahti arjulihim, ta ƙarƙashin kafafuwan. Ma'ana shine Allah zai zubo arziki ta sama kuma zai buɗe musu albarkar ƙasa. Magani ne idan mutane suna son su gwada, su gwada su gani, su bi Allah, su yadda su yi aiki da abin da na faɗa a hukumance, alƙur'anance, siyasance, alƙur'ani ya yi aiki da shi, a yi dukkan abubuwa a gani da gaske ne Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya canza waɗannan abubuwa. Abu na uku shine luzumul jama'a, ita ce jama'ar ta haɗa kai. Wannan rabe-raben na siyasa, wannan rabe-raben na addini, wannan rabe-raben na ƙabilanci, wannan rabe-raben na mumu ne. To duk ba zai kai mu ba. Yanzu misali zan baka, idan ina yin wata sana'a, to sai ya zamanto muna da ƙungiyar wannan sana'a, to mu ba mu yadda ɗayan mu zai iya laifi ba. Ka san haka ake tafiya, ko ba gane ba. Duk masu sana'o'in nan da ka sani idan suna da ƙungiya ba su yadda wai ɗayan su zai yi laifi ba. To haka su ma yanzu a siyasance 'yan siyasa ba su taɓa yadda jam'iyyar su za ta yi laifi ba, ko da ta yi laifin in ka gaya musu za su ce abu su ba su yadda ba. Su dai kawai za su tsaya akan opposition ne za su yi laifi, amma su ba masu laifi ba ne. Duk abin da suke, su cuci mutane, su zalunci mutane, su taka wanda za su kaza, su karya wanda za su karya, su yi aibanta abin da za su yi, su cuci wanda za su cuta, su yi duk abin da za su yi, amma ɗan jam'iyyar su ne kuma baya laifi. So haka a siyasar haka ake, haka a kasuwance, haka a addinance. Addini a ƙungiyar ku ba mai yin laifi, ko da ya yi laifi ku a cikin ku ba zai yi laifin ba. Haka kuma a sana'o'i za ku yi, ko da mutum kuka buge misali sai ku zo ku taru kawai ku ce wani ya buɗa, saboda wai ku ba dama a taɓa naku. To irin wannan ba mu iya lizimtar haɗin kai ba, mu tattaru mu hukunta mai laifi, ta ya za a yi mu ji daɗin ƙasa? Idan wasu sun ɓalle sun kashe wasu, shikenan sai a ce daidai suke yi. To fa haka muke yanzu a al'ummancen ba. Ba mu da haɗin kai, ba mu da wani abu, jama'ar mu bata iya haɗa mu ba, amma sana'ar mu za ta haɗa mu mu kare mai laifin cikin mu mu ce bayi da laifi. So wannan fa haka muke tafiya a yanzu. So wannan ba zai bana amfani ba sai mun dawo mun yi abin da ya kamata. Na huɗu daga cikin abin da yake iya fitar da mutane shine as-sabr. Su yi haƙuri da juna, su yi haƙuri da sabo, su yi haƙuri da son zuciya, su yi haƙuri da dukkan wani abu. Na yarda zan yi haƙuri in bi Allah, na yarda zan yi haƙuri idan ni ne ba da gaskiya in karɓi rashin gaskiya ta. Na yarda cewa in kai ne da gaskiya zan yi haƙuri in bi ka. Na yarda idan kai ne mai abu duka dai za mu yi haƙuri akan saba ma Allah. To wannan zai taimake mu, amma idan ba wannan ba ba za mu shiga abin nan ba. Abu na biyar shine alluju'u ila Allah. Dukkan mu mu taru mu koma ga Allah. Na zo aure na Allah ne zai yi, manzon Allah shi zai yi magana ba ni ba, ba wani makaɗi ne zan zo ya mun abin da ba shi kenan ba. Idan siyasa zan yi wajen Allah zan tafi, shi zan nema zaɓi.
Idan wata sana'a nake zan koma, in ina laifi zan tuba in koma zuwa ga Allah. To wannan shine abin da zai iya taimakon mu wajen al'amuran mu. Abu na shida shine alhazru min al-isha'at, sannan kuma mu ji tsoron yaɗa ƙarya a tsakaninmu. Kawai idan wani yayi wani abu ko baka san kan abun ba, za ka fito ka yi magana, ka yaɗa maganganun kuma ka rubuta ka tura. Waɗannan suna da azaba mai yawa, in ji Allah. Innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahisha, masu son su yaɗa alfashar ƙarya, lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. A duniya za su samu azaba, a lahira ma za su samu azaba. Abu na bakwai shine an-nazru fil awaqib, nazari, dogon nazari fil awaqib, cikin ƙarshen al'amura. Kamar yadda muka sha faɗi, yanzu misali ya kamata a ce ko wannan dokar mashin ɗin da ake ta magana, misali wannan ya ce, wannan ya ce, wannan ya ce, mahukunta abin da ya kamata su fara shi ne an-nazru fil awaqib, su kalli ƙarshen al'amarin me zai zame ma al'umma. Duk abin da za ka yi nazarin sa ka gano ka ƙarshen abin ya za a yi. Yanzu misali kana son ka yi aure, to ya kamata ka yi nazari kana da abin riƙe mata, domin ƙarshe ba zai zame maka da daɗi ba in ba wani abu, ba sha'awa ce kawai ba. Dukkan abu a yi masa dogon nazari. Shi yasa muka ce ai a fiqihun demokuraɗiyyar da ake da ita, fiqihunta ba fa gundarin nasinta ba, demokuraɗiyya fiqihunta muke magana. A san akwai nusus na alqur'ani, akwai na hadisai, akwai fiqihul hadis, akwai fiqihu kuma na abin nan. To fiqihunta shine mai demokuraɗiyya ya tsaya ya kalli demokuraɗiyyarsa cewa idan na yi wannan abun wacce maslaha zai ba mu al'ummata, idan na yi wannan abun menene zai jawo mu al'ummarsa, sannan abun da zai jawo ɗin na matsala ya fi alherin abun da muke son mu yi. To idan matsalar ta fi alherin yawa, shi ba haƙuri ake da shi. Saboda ai kaga Allah ya yi hukunci a wata aya cikin suratul Anfal, ya ce zan ba ma wato kowane ɗaya daga cikinku ya kamata ya yaƙi mutum 10, ina jin in ban manta ba. Daga ƙarshe Allah ya ce wannan ƙarshen al'amarin mutum ɗaya ba zai iya yaƙan mutum 10 ba. Al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum da'afa. Allah ya ce a yanzu na ga cewa fa cikin ku akwai masu rauni. Saboda haka sai aka dawo maganar cewa mutum ɗaya kara da mutum biyu. Kaga an samu nasik ne da mansukh. Da hukuncin ba haka ba ne. So amma da aka kallo illa sai aka janye wancan hukuncin. So yanzu irin waɗannan al'amura in an kalli illa kamata yayi a janye. Duk da dai na ga wani rubutu, ni ban tabbatar ba, wani yake gaya mu wai yanzu in na wai za a nemi masu ruwa da tsaki da su wane ne. Da masu ruwa da tsakin aka nema aka sa dokar? Ai sai ka janye ta, ba wai sai ka nemi masu ruwa da tsaki ba, in dai ba nema kake ka yaba musu wata magana ta daban ba. Ana neman sai an yaba wa mutane wani abu. Yadda ka yi baka shawarci kowa ba, to ai yanzu ma sai ka san yadda za ka yi. Amma wai ka zo kana cewa yanzu ko za ka kira ni, a kira ni akan me? Ka kira ni ka ce mun me? Da can da ka saka ni baka kira ni ba, to ai yanzu ma bai kamata ka kira ni ba. Kuma koke-koken da mutane suke ta yi akan wannan ya isa ka duba al'amarin. Ko ma waye, ko ma waye ya isa ya kalli shin al'umman nan da take kuka bai kamata a saurare ta ba. In akwai wani abu na bayani wadda ba a san shi ba, to shi ma ya kamata a yi wa mutane bayani, saboda mutane su san abin da suke ciki. To dole ya zamanto daga cikin abin da yake cire mutane a cikin fitina akwai annazuru fil awaqib. Ka yi kallo, ka yi nazari akan ƙarshen abin da ka zo da shi a cikin al'umma. Zai zame mata alheri ko ba zai zame mata alheri ba, zai cutar da ita ko ba zai cutar da, zai haɗa kanta ko ba zai haɗa kanta ba, zai wargaza al'umma ko zai kawo tashin hankali ko ba zai kawo ba. Ka zauna ka yi nazari, shine kana da fiqhun demokuraɗiyya. Amma idan ba ka da irin wannan, shikenan kawai sai ka zuba kuma ka yi mirsisi, ka kuma kifta idanu ka zauna, ka yi ƙememe, ka zauna ka rabu da kowa. To kaga kenan idan wannan ne, to kuma shikenan ba kai nazarin al'amari ba, daga ƙarshe al'umma shi ne ta shiga cikin wani abin da ba shi kenan ba. Abu na tara shine hibzul lisan, kiyaye harshe wajen tada abubuwan da ba su kenan ba. Dole ya zamanto cewa Tsare harshe daga mummunar addu'a, daga wasu munanan abubuwa duka. Abu na 10 shine addu'a wa tadarru, shine wato yin addu'a da kuma kaskantar da kai. Na ƙarshe shine ayti zalul fitna, mutane su nemi su nesanci ta da fitina. Duk inda aka kai da komai da tsanani da duk abin da za yi, kada ka yadda kai kira wajen ta da fitina, kada ka yadda ka yi ƙoƙarin kai ne a gaba wajen ta da fitina, ka yi ƙoƙarin zuba ma fitinar ruwa, saboda ita fitina idan ta tashi kai ma za ta iya cinye ka watakila. Don haka masu yaɗa jita-jita da maganganun tashin hankali da kawo abubuwa na hargitsa al'umma ko fusata al'umma ko wani abu, duk ba shine abin da ya kamata ba. Haƙuri shi Allah tabaraka wa ta'ala ya fi so a yi haƙuri, saboda annan nasara ma'as sabr. Duk cin nasara da ka sani a rayuwa yana tare da haƙuri ne. Muna roƙon Allah ya ba mu haƙuri, masu shugabanci su kuma su duba al'amari, su kalli ƙarshen al'amarin me zai jawo, sannan mu kuma an umarce mu da yin haƙuri da yin addu'a da tawadu'i da kaskantar da kai da neman mafita a wajen Ubangiji. Wannan shi ne.
To muna godiya ƙwarai da gaske a karmakallahu da wannan matashiya da aka yi mana cikin zauren. Bar mu je ga masu sauraron namu a wannan lokaci. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ake magana daga ina?
Ina magana da Alhaji Idris Goma dan Fantami.
Na'am, barka da warhaka.
To da fatan Allah ya sanya alheri da abin da kuke faɗakarwa akan al'umma ko kuma dukkan mu gaba ɗaya.
Amin.
A tambaya ta wa malam a yau. Tambayar guda biyu ne.
Muna jin ka.
Shin malam, a yi haƙuri malam, shin ka taɓa zuwa China ne? Saboda na ga hotonka a China, na ce ko tafsir ka ɗan yi musu tafsir ne a China?
Na'am.
Da sai tambaya na biyu, shin malam idan mutum ma'aikacin gwamnati ne, ma'ana lalita gwamnati na hannunsa na wani kuɗi ko na abu mai kama da haka. To duk abin da ya kamfata daga ciki gine-gine a motoci dai hidimominsa, shin ranar gobe kiyama yaya zai yi da wannan abin da ya yi? Shin zai mayar ne ko iya haƙƙinsa da yake yin hidimar an yadda yin hidimar ne? Iya tambayar ta malam da fatan alheri.
To masha Allah.
To wai ya ce ya ga hoto na. Lallai ba shakka na je China. Wannan shine amsa. Kuma harka ce ta kasuwanci ta kai mu China, amma dai mutane ba su san hakikanin sirrin abun ba. Wannan dai shine amsa da zan bayar, kuma ba sai na fito na bayyana sirrin dukkan komai ba. Amma dai na je, kuma watakila wannan hoto da ya gani wani yaro ne wadda shi yake jagorancin mu, mun je shi, ni ba ni ne mai sayan ma abun ba, baban shi ne yake da hulɗa ta irin wannan kayan na kujeru da wasu abubuwa. To sai muka samu ana gwada ita kujerar, ana tana juyawa tana wane ne, a miƙar da ita a abin nan, ka gane?
a miƙar da ita, a naɗe ta,
To sai muka hau ana taɓa injinta. To shi kuma yaro sai ya ɗauka, da ya tashi sai ya ɗora. Ni ban san ma ba sai ranar da na shiga Beijing, don na bar Guangzhou na shiga Beijing, na sauka a Beijing, na kwana, washe gari zan shiga jirgi zuwa Egypt. To a airport ne bayan ma na gama sai wani ya tura mun daga Najeriya ya ce gashi gashi gashi. Shi ma bai san ina can ba. So wannan dai shine, kuma an dai yi abin da aka yi, kuma wallahu alam, shi dai Allah ya san me muke ciki, amma harka ce ta kasuwa, ba harka ce ta wani abin nan ba. Wannan
ka riga ka faɗa ya.
Eh, shi ne. Saboda haka kadi kila ma kila in sidikan wa in kadhiban fa mai itizaruka bin qawlin idza qila.
Na'am.
Wato aka ce mai faɗa ya faɗa, in gaskiya ne gaskiya ne, ba ka da uzuri a cikin abin da wani ya ce ko wani ya faɗa, don haka nasa ne, shine da uzurinsa kawai. To sai tambayar da ya yi akan batun
wadaƙa da dukiya
wadaƙa da dukiya
ta baitul mali ba,
ta baitul mali. Motoci da sauran wasu abubuwa na gwamnati da ake da su, idan misali mutum ya kai matsayin a bashi mota a gwamnati, Kuma dan aikin gwamnati aka bashi motar, to shikenan wannan motar zai yi amfani da ita ne kadai akan aikin gwamnati. Dalili guda ɗaya ne irin yadda ya faru da Sayyidina Umar. Tarihi yana ba da cewa Sayyidina Umar ya zama shugaban ƙasa, yana yin aiki har da daddare a ofis saboda sha'anin al'umma. To akan sai mai wanda za a kunna fitila a ci falfal domin a yi aiki da ita a ofis ɗin shugaban ƙasa.
A ofis ɗin shugaban ƙasa.
Fitila ce ta irin wanda ake zubawa a ɗan faranti ko a ɗan wani abu haka, sai a zuba mai a saka auduga, sai a ɗan kunna, sai ta rinka tsotso mai ɗin tana bawa wutar da take ci, ana ganin haske da rubuce-rubuce da wasu abubuwa. Su ne ake amfani da su tunda babu wutar lantarki a irin. To wata rana sai Sayyidina Umar ya yi baƙo. Da ya yi baƙo, sai ya kashe wannan fitilar. Bayan baƙon ya shiga sai ya kashe fitilar. So da ya kashe fitilar kuma sai ya ɗauko wata sai ya kunna. To shine sai suka ci gaba da hira. Baƙon da zai tafi sai ya ce, ya ga kamar lokacin da ya shigo wata fitilar ce take ci amma an kashe ta, sannan kuma an ɗauko wata an kunna. Yanzu kuma zai fita ya ga ana ƙoƙarin kashe wannan. Shine sai ce ko me yake ciki? Shine sai Umar yake ba shi amsa yake cewa ita waccan fitilar da muka kashe man gwamnati ne a ciki, kuma fitilar ma ta gwamnati ce, muna aiki ne ma gwamnati, kai kuma hirar da za mu yi da kai ba ta gwamnati ba ne, ba aikin gwamnati ba ne. Saboda haka shi yasa na ɗauko tawa fitilar da aka biya ni albashi na saya mata mai na saka, domin hira ce ta ni da kai, shi yasa na kunna ta. Waccan kuma man gwamnati ne, bai kamata mu kona shi ba. To idan ka ɗauki wannan duka dai ana kawo su ne saboda kiyaye abin da ya shafi irin waɗannan al'amura. To yanzu watakila in an baka motar gwamnati aka zuba man gwamnati, to watakila matar ka ma hawa za ta yi, kuma ita ba matar gwamnati ba, ba ma'aikaciyar gwamnati ba ne. Watakila ta hau kan man gwamnati, a sha man gwamnati, a shiga motar gwamnati, kuma a kai ta anguwa a kan me? Ba ta da wannan right. Haka za ka ga kila matar shugaban ƙasa, ai ba ita aka zaɓa ba. Haka kuma za ka ga matar gwamna ita ma ai ba ita aka zaɓa ba. Duk waɗannan karambani da suke ta yi a cikin dukiyar mutane sai sun yi bayani. A dole za su yi bayani, don ba haƙƙin, ai ba wanda ya zaɓe su. Wanda aka zaɓa ya aiki da kayan gwamnati shi ne gwamnan ko shi ne shugaban ƙasa ko wani darakta a ma'aikata. Amma matarka aiki take da motar gwamnati za ta ɗauke ta ta kai ta anguwa, ba motar ka bace, ba motar ta bace, mota ce ta hukuma, mota ce ta gwamnati, mota ce da take aiki da gwamnati. Amma ba ka da hurumin cewa matanka ma sai sun hau wannan motar. Ka nemi mota inda albashinka ne ka biya shikenan, ko kuma ka saya.
Ba wani labari na tsarin office ɗin First Lady?
Babu, babu, ba ai ko a constitution din ban yi tsammanin, ka tambayi dai lauyoyi, ni ba lauya ba ne, masana dokar kasa, ban sani ba ko akwai ofishin first lady ko akwai ofishin wane ne, amma dai na sha jin ana cewa ba wannan ka'idar. Wato kawai in ka zama gwamna matar ka ma ta zama gwamna, ba haka ake ba. Ita ba zaɓar ta aka ba, kawai mace ce a ƙarƙashin ka, don haka ba za ta ɗauki kayan gwamnati ce ta aiki da shi yadda ta ga dama ba. Haka darakta misali ko wani a ma'aikata ko wani minista ko wani abu mai kama da haka, sai in akwai doka da aka yadda aka yi yarjejeniya aka yadda cewa idan ka tashi tafiya za ka tafi da waɗannan kayan, doka ce ta halatta maka. To wannan kuma ba yadda muka iya, masu abin da yake nan ne suka yi suka halatta. Kamar yadda na san Sayyidina Umar yana sayan raƙuma, su ne a madadin motoci. In za a yi posting ɗinka wani guri sai a baka raƙumi, da abin da raƙumin zai ci da abin da za a yi da shi duka daga ofishin gwamnati na, ma in ka dawo daga aiki za ka ajiye su, ba naka ba ne, don ba kai aka bawa ba. Saboda zai iya yiwuwa ka bar aikin gwamnati ko ka mutu, wanda za a kawo shi shine zai amfani da wannan. Idan akwai wata yarjejeniya da aka yi haka na cewa duk wanda ya zo famsir kake ko wani abu, idan za ka tafi ko minista, wannan abun an yarda da shi, to wannan idan doka ce aka yi ta a haka kuma mutane suka ɗora su akan haka, to wannan su ala shurutin. Amma idan babu wannan, ba hurumin ka ba ne kawai in ka tashi tafiya Ka ɗebi motocin da suke wannan za ka zo da su ranar tashin alkiyama idan babu wani dalili da ya tabbatar maka da wannan. Saboda motocin na ofis ne, ba na mutum ba ne. Don haka idan ka zo sai a ce kwamishina ne ko? Watakila kuma sunanka Adamu, amma yanzu sunanka kwamishina. Ai ofis ɗin ne kwamishina, kujerar ce kwamishina. Saboda haka idan ka tashi duk sai ka bar waɗannan abubuwan, don kayan na kujerar ne, na ofis ɗin ne, ba naka ba ne. Ba motar Adamu da yau misali, mota ce ta ma'aikata. Kaga kenan dole ka batta a wannan gurin, ta ma'aikatar ce, saboda wani wanda zai zo in ka tafi da ita za a yi aiki.
Na'am.
So shi yasa manzo Allah ya ce ai ya tura wani karɓan zakka, da ya dawo sai yake ce masa, ya Rasulullah, wannan shine naku zakkar da aka ce a karbo, an karɓa, wannan kuma uhdiya bi, kyauta suka mun.
Alaihi salam.
Manzo Allah kawai sai can da nan sai fuskarsa ta canza, idanunsa suka yi ja, fuskarsa ta kada, sai ya hau kan mimbari kawai sai fara innal hamdalillah. Kafin a jima sai fara cewa mutum ne muka bashi aiki, muka bashi salare, muka sa masa komai, sannan ya tafi gida, ai ya tafi, wai yanzu ya dawo yake cewa wannan namu ne, wannan kuma an bashi. Ka zauna a gidan babanku idan za a baka wannan abu.
Caɓe.
Allah ya ce manista amannahu, wanda muka aikata shi, muka ɗauke shi aiki, sannan muka bashi abin da za mu biya shi, sannan ya ɗauki wani abu daga kayanmu ya ɓoye. To idan saniya ce zai zo da ita a kansa ranar tashin alkiyama, idan raƙumi ne zai zo da ita a kansa ranar tashin alkiyama, idan kuɗi ne zai zo da su a kansa ranar tashin alkiyama. To kaga kenan idan mota ce ma za ka ɗauko ta ranar tashin alkiyama, don Allah ba zai gagara ta da mota ba a lahira, tunda ya ta da ɗan adam zai iya sa ka ɗauko mota. Ai hatta amanar da aka ba su an ce za a nuna musu ita, wanda ya ci ta za a nuna masa ita a cikin jahannama, a ce ga mutane sun taru sun baka amana, kuma ga amanar da ka ci, ga ta can leƙa ka ganta a jahannama, zai leƙa ya ganta, sai Allah ce to shiga ka ɗauko musu kayan su ne, kuma zai shiga ya ɗauko. Idan ya ɗauko sai ya zo fitowa Allah zai kaɗar da ita ta sake komawa ciki. Manzo Allah ya ce haka zai ta yi har abadan abada.
Subhan.
To saboda haka harkar da ta shafi malam, da fa ka tsaya kana aikin gwamnati gara ka kama kasuwa.
Gaskiya.
Wallahi ina gaya maka gara kai ka nemi wata sana'a maka rabu da aikin gwamnati. Hatsarin sa yana da yawa saboda amanarsa tana da yawa. Amma kaga ɗan kasuwa sai ya je sai kayansa, sai lokacin da ya ga dama ya fita. Kawai abin da Allah yake son sa shi ya saka sauƙi a cikin harkarsa. Kuma in yi gaskiya ya zama amintacce ma, annabi ya ce za a tada shi da shahidai da annabawa da siddiƙai ranar tashin alkiyama. Me ya fi maka wannan? Kuma kana iya cin riba a rana ɗaya sama da albashin shekara. Yanzu wallahi malam na gaya maka, wannan mai tambayar da yake ya ga hoto na, na gaya maka wani abu wallahi da muka saida, wallahi ina gaya maka albashi na na shekara guda a wannan sayarwar aka ci ribarsa. Shekara guda nawa ake biyan, kuma na kai deputy director. To yake ni kawai ma sai na fahimci kawai ma mutane bata ma kansu lokaci suke, ka tsaya wai sai kana ta neman abin da za ka yi. So don haka kawai ka nemi kasuwanci kawai ka je kai, ko ka nemi noma, ko ka nemi kiwo, dukkan su ana fita, dukkan su Allah ya sa musu albarka. Kuma in dai za ka tsare wallahi ba wani abu. Amma aikin gwamnati yana da hatsari malam, hatsarinsa ba na wasa ba ne. Shagon ka kai ɗan kasuwa ne, kawai abin da ake so kar ka cuci wani wanda ya zo ciniki. Kuma misali ka kaddara za ka cuci wanda ya zo ciniki, shi kaɗai ka cuta misali aiko, nan ma ba daidai ba ne. Amma ofishin gwamnati yanzu an baka ministry kana kwamishina, to duk ma'aikatan wannan gurin suna da haƙƙi a kanka. Duk dukiyar da aka sa a wannan gurin Allah zai tambaye ka ita. Me riba a ciki da har zaka zo kana ta damun kanka sai ka ɗauki wannan nauyin? So gaskiyar magana shine duk wanda ya tattara abin da ba haƙƙinsa ba ne dan yana darakta ko dan yana famsec ko dan yana minista ko dan yana gwamna ko dan yana shugaban ƙasa ko dan yana wani abu, dukkansu wallahi tallahi sai Allah ya tambaye su ranar tashin alkiyama. Babu kafara a ciki. Wallahi tallahi sai Allah ya tambaya, babu abin da Allah zai bari sai ya tambaya inda baka tsare wannan amanar ba. Saboda haka dole ne kowaye ya sani abin da ba haƙƙinsa ba ne kar ya taɓa shi. Ka yi haƙuri da wannan, ka yi haƙuri ya fi maka kwanciyar hankali, ka samu ka fita da kai da Allahnka lafiya ƙalau, ka fitar ka kuɓutar da kanka, ya fi maka alheri. Da ka zo ana ziga ka ana cewa kai kai ne kaza, Wani Your Excellency, wani wane, duk wannan ba zai kai ka ba wallahi. Babu mai zuwa gaban Allah da excellency, babu mai zuwa wajen Allah da honorable ne. Wallahi Allah cewa illa atir rahmani abdan, kawai zaka zama a matsayinka na bawa ne, bawa wanda na ɗora ma doka ya bi. So Allah ya kiyashe mu, Allah ya tsare mu, Allah kuma ya taimake mu mu fi ƙarfin zukatanmu. Kawai shine abin da mutum zai yi.
Amin. To Allah saka da alkhairi ya karamakallahu da wannan bayani akan wannan tambaya da Alhaji Idris guda biyu. Assalamu alaikum. Hello. To, wannan. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa ke magana daga ina?
Karama barkan ka da aiki, ina maka fata ne da kai da malam.
Muna godiya.
Suna na Abubakar dan sa daga nan karamar hukumar Kwami.
Na'am.
Lalla yana da tambaya biyu zuwa uku wajen malam.
To, muna jin ka, amma ka tsaya a biyun da in zai yiwu saboda ba lokaci kuma akwai mutane da yawa kan layi.
To ba da mazan za a kan biyu. Allah tambaya ta gurin malam shine kamar irin ruwa haka aka sa mai halin dan dan ya fito haka, wannan ruwa shine zai yi alwala ko wankan ibada, tambaya mu ta ɗaya. Muna tare?
Muna jin ka, sai ta biyu mu je.
Yau ko sai tambaya ta biyu. Wajen malam, wata mata ce aka daura aure, to bayan daura mata aure sai aka rashin sa iyayen da sai suka gama ta da wanda ba shi take so ba, to sai daga baya bayan wannan auren sai wanda take so da sai ya zagayo ya ɗauke ta je can wajen alƙali aka daura masa wani auren bayan wannan. To shine tambayar wani malam, wannan auren da na farkon da na biyu daga cikin su shine wane ne shari'a ta yarda da shi?
To.
Eh, sannan kuma ina wa malam
Na farko, ruwa da aka saka masa alimu, shi ruwa a wajen addini kawai ka'ida ce guda uku yake kula da ita. Ka'ida ta farko shi ne launin sa ruwan bai canza ba, ɗanɗanonsa bai canza ba, warin ruwan bai canza ba, shi kenan wannan ruwan yana da tsarki. Idan abin da aka sa ya iya canza launi ko ɗanɗano ko wari, to ba zai yi ibada ba. Wannan ita ce ka'idar da manzo Allah ya faɗi, kuma ita ce ka'idar da fuqaha'u suka ajiye a wajen ruwa. To sai kuma aka zo aka samu wani ruwa wanda shi kuma suna kiransa wato ƙararihi, matabbacinsa shi yake da irin wannan abu. Misali, an tono inda ruwan yake fita sai zama akwai kanwa-kanwa wadda ba za ka iya raba ruwan da wannan kanwa-kanwan ba, to da shi haka za a aiki da shi, shi an ɗauke shi a matsayin tsarkakakke saboda ya fi ƙarfin ka ka raba ruwan da kanwa-kanwar. An gane? Na biyunsu shine ruwa da yake fitowa a inda farar ƙasa take, nan ne maɓuɓɓugarsa, amma in ya fito yana fitowa da fari, ba za ka iya raba ruwan da ƙasar ba. Wannan ya zama ƙararihi, matabbacinsa haka yake, to shi ma za a yi amfani da shi a wajen ibada. Amma duk ruwan da yake nagartaccen ruwa ne mutlaki, kyakkyawan ruwa ne, sai aka zo aka saka masa wani abu a ciki, sai ya canza shi, ya canza ɗanɗano, ya canza wari, ya canza launi, to wannan ruwan ba zai ibada ba. Amma idan yana fitowa da wannan launi ne a inda aka tono rijiyar, to wannan ba zai tasiri ba a ciki. Wannan shine. Saboda haka wannan ka'idar ce fuqaha'u suka ajiye, kuma ita ce za a bi. Da haka duk inda ka samu ruwa, waɗannan abubuwa guda uku ake auna su da shi, sai kuma guda biyun can da na ambata matuƙa wato matabbacinsa. So haka yake. Haka ruwan da ya zo ya yi taru, ya taru, ya zamanto sai kamar wata gansa kuka a samansa, amma idan ka buɗe ƙasansa ruwan yana nan garo, shi ma wannan ba zai ɓata shi ba, za a iya yin amfani da shi. Wannan ita ce ka'ida. An gane? A ba wai ka tambaye maganar alimin yana da wani watakila ko ya canza ɗanɗano ko kuma ya canza launi.
Wani lokacin suna cewa da shi ake wanke ruwan.
Ko ya canza, ko ya canza. Idan ya wanke ruwan ya zama bai iya canza ruwan ba daga waɗancan abubuwa guda uku, launin ruwan yana nan a yadda yake ruwa ne, na ra'ihatu warinsa yana nan akan yadda yake, ɗanɗanonsa bai canza ba, Shikenan da ibada da shi. Shine maganar kawai da za a yi. Tambayarsa ta biyu kuma da yake yi akan matar da aka aurar da ita mijinta baya santa. So abin da nake so da shi, tunda ba shi ya aikin ba, da zai iya haɗa mana mutanen har da alƙalin. Amma yanzu ba za mu yi fatawar ba don akwai rikici a ciki. Kuma wata Allah mu kawo rikici cikin family ba ma son wannan. Ba irin tambaya tunda kaga tukunna na farko ba kanuwarsa bace, ba matar shi ba ne, ba shi ne ya auren ba, kawai yana son ne ya ji wata magana kila ya kai ta cikin family a kuma samu matsala. To ni abin da zan roƙe shi da shi shine ya gayyato mijin da alƙalin da uban yarinyar da wanda ya aure ta na farko da wanda ya aure ta na biyu, duka mai zama da su za mu iya ba su hukunci, amma sai da su. Wannan shine.
Sai muna godiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa ke magana a gurguje, babu lokaci.
Yaya kai da sai suna muku fata alkhairi, barkan ku da wannan lokaci.
Muna godiya.
Sai dai suna tare da Ahmadu Mai Shago nan da Baba da ke kamar hukumar Bawa jihar Borno.
To ba lokaci, mu je kan tambaya kawai.
Malam, tun da za abin da za mu ga malam dai Allah Ubangiji ya saka muku alkhairi, malam Allah ƙara ɗaukaka.
Amin, muna godiya.
Allah ya yawaita mana ire-iren kafa da take faɗakar da mu, Allah Ubangiji da gida iyaye da kakanni.
Amin malam, muna godiya.
Ina muku fata alkhairi.
To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske da kiranka, kuma dole za mu dakata a cikin shirin saboda lokacin ya riga ya ja, ko da mun ɗau tambaya lokacin da zai ba mu dama mu amsa ba. Muna muku godiya ƙwarai da gaske da kasancewa da mu da kuke yi a cikin wannan zaure. Muna godiya ƙwarai da gaske a karamakallahu da lokacin ka kai ma.
Na gode.
A madadin kowa da kowa, musamman Fatima Shehu da Hassan da kowa, Abubakar Yahaya nake cewa mutuwa da kowa sabon shirin muna gaba. Assalamu alaikum.